أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala a wannan rana, a wannan masallaci mai albarka, Masjidi Ahbabur Rasul sallallahu alaihi wa sallama, masallacin masoya manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda yake nan ƙofar gidan Alhaji Sani Kamaru a kan titin Lami da Kiristan a nan birnin jihar Kano. Muna ƙara gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wannan zama a wannan masallaci mai albarka, a yau muna Asabar 25 ga watan Ramadana, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa Madina 1447, daidai da 14 ga watan uku 2026 miladiya. A wannan shekara mai albarka, wannan zama shine zama na uku a wannan masallaci mai albarka. Ana da aka assasa tafsirin Alƙur'ani mai girma a ƙarƙashin shi wanda ya gina masallacin, Alhaji Sani Kamaru, wanda mutum ne mai ƙoƙarin addini da taimakon addinin Allah Tabaraka wa Ta'ala da dukkanin gudunmawa da yake iya bayarwa a cikin harkokin addini, da kuɗinsa da lokacinsa da duk abin da yake na ƙarfinsa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka masa da alkhairi, ya saka masa da gidan aljanna, ya ƙara masa lafiya da nisan kwana mai albarka. Alfarmasa na Rasulullahi. Zuriyarsa Allah ya musu albarka, Allah ya bunƙasa arzikinsa, ya tsawaita kwanansa, ya yawaita mana irinsu a cikin wannan gari namu mai albarka. Saboda haka, a ƙarƙashin jagorancin shi limamin wannan masallaci mai albarka, wato Malam Kira, wanda shi ya wato ainihin kawo wato idea ko ra'ayi ko wani abu wanda yake ya kamata a ce an yi wannan tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka. Saboda haka ya ba da shawari, kuma Allah da ikonsa Allah ya tabbatar da wannan manufa ta alkhairi. Domin shi abu na alkhairi irin wannan na tafsirin Alkur'ani, a zauna a tunatar da mutane, amfanar da mutane, to wannan yana da matuƙar fa'ida da girma sosai da sosai. Saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka da alkhairi. Muna wannan tafsiri ne a ƙarƙashin ƙungiyarmu mai albarka ta Madugu Islamic Foundation Litta'awun wa Da'awa, ma'ana Mu'assasatul Islam, wanda ƙungiya ce wacce muke jagorantar ta. A ƙarƙashinta akan yi wato abin da yake na fita yawon wa'azi da abubuwa na lakcoci da alkhairai da taimakawa marasa ƙarfi da masu rauni, marayu da sauransu, da haɗin kan al'umma. Muna ƙara gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala. Saboda haka a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, a wannan tafsiri na uku da aka gabatar a wannan masallaci mai albarka, wannan ya zamanto shekara ta biyu kenan, zama kuma na uku a cikin wannan tafsiri mai albarka. Lokacin da aka zo da shawarin wannan tafsiri mai albarka, tabbas mun ji daɗi sosai da sosai kuma mun yi farin ciki. Kasantuwar dukkanin lokacin da aka ce an yi nufinka da wani aikin alkhairi, aka ce ka zo kai za ka yi wannan abu ne mai girman gaske, abun farin ciki ne. Saboda an san kana da alkhairi, aka nufe ka da yin alkhairi. Yana gare shi, insha Allah har gida zai kawo, wanda kamar yadda malam ya faɗa, littafi ne da har Faransanci ya kunsa. Ba don mun yi karatun gaban malamai ba, da ba za mu san me ya kunsa ba, saboda Faransancin mu dai Najeriya ba Faransa ce ta raine mu ba, Ingila ce, Turanci muke. Duk da Turancin ma ni ma ba wani iya shi ne ba, To amma dai Faransancin haka aka yi ƙoƙari aka nakalce shi daga gurin su magabata muka fassara shi, wanda da yake su Alhaji duka yarukan suna ji, har ya ce ya buƙaci wannan littafi. To Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsawaita kwana. Saboda haka muna tsaka da wannan jawabi sai ga babban malaminmu wanda yake ya duk wata himma da wani ƙoƙari a gurinsa muka kwaikwaya da duk wani salo na karatu, Malam Musa Muhammad, wanda mutum ne wajen tsawon shekara 10 ko sha wani abu yana gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a masallacin gidan Madugu, wanda bai taɓa gajiya ba sai dai uzuri na rayuwa ta yau da kullum a cikin lamura, wanda mutum ne mai himmar gaske, himmarsa ba ta taɓa gajiyawa ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu albarkacinsu, ya ba mu koyi da irin salo na tsarin rayuwa da suke tafiyarwa da addini baki ɗaya. Insha Allah zan mika abun magana zuwa gare shi domin sa albarka a cikin wannan majalisi mai albarka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. To yawanci duk abin da zan faɗa, duk abin da zan faɗa an faɗe shi, kuma menene an faɗe shi. Shi dai a watan nan aka saukar da Alƙur'ani, aka saukar da shi gaba ɗaya. Kuma a cikin watan nan ne aka saukar da Inna Anzalnahu. Kuma abin da isa aka saukar da ita Inna Anzalnahu, duk abin da aka saukar da shi ina da dalili, ko menene, da sura da aya, hatta da summa nazar, ita ce mafi kankanta a Qur'ani. To an saukar da ita ne akan wani matsiyaci tantiri. Summa nazar, summa abasa wa basar, summa adbar wastakbar, su ne dai mafi kankanta. To haka sura ma. To a cikin azumi manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kwanta yana bacci, sai yi mafarkin 'ya'yan birarra suna hawa matsayinsa. Idan wannan birin ya hau ya zauna, sai wannan birin ya hau ya zauna ya tafi. Da ya tashi sai hankalinsa ya tashi, ya kalli kansa ya ce, a matsayina na annabi khatimun nabiyina wa imamul mursalin, amma yau ga birarra suna hawa kai kan matsayina. A cikin wannan irin azumin nan sai Allah, mala'ika Jibril ya saukar masa da Inna Anzalnahu. Shine asalin saukar Inna Anzalnahu fi lailatul qadar. Wa ma adraka ma lailatul qadar. Mala'ika Jibril ya gaya masa, ya ce ba wasu bane 'ya'yan barara, su ne Banu Umayya. Yace Banu Umayya su ne 'ya'yan bararra. Yace lailatul qadari, daren lailatul qadari, khairun, shine mafi alkhairi, min alf shahr, daga watanni 1000. Wata 1000 shine shekara 82 idan kai lissafi. Yace 'ya'yan bararra za su karɓi mulki a gurin jikokinka, za su dinga musu kisa na gilla, za su yi canje-canje a addini. Kuma mala'ika Jibril ya gaya masa aƙibarsu. Yace bayan sun yi canje-canje a cikin addininka shekara 82, za a dinga faɗan martabarka suna ƙaryatawa. Kuma mala'ika Jibril ya gaya musu aƙibarsu, yace wallahi da za su mutu a guri mafi girma, ɗakin Ka'aba ko masallacinka, rahama lala. Yace har abada. Ilai kuma yau an wayi gari, yau in ka faɗi martaban manzon Allah sai ya ce ƙarya ne. Shi tarihi har yanzu ina maimaita kansa, ko shekara nawa ne, ko shekara nawa ne, shi tarihi ba ƙarya ba ne.
Ba ƙarya ba ne tarihi. Yau an waye gari ‘ya'ya mahaifan manzan Allah ana kai su wuta. To ba wani abu ne, sharrin Banu Umayya ne, sharrin Banu Umayya. Kuma mala'ika Jibril iga manzan Allah ya ce ‘ya'yan birarra ne, kuma duk wanda i karatu a kansu ranar mutuwa irin wancan mutuwar da suka yi shi ma irin ta zai. Haka mala'ika Jibril ya gaya masa. To na san ana akwai wanda suka sani, wanda bai sani ba yau su sani. Ita inna anzalna ta sauka a cikin azumi, kuma a irin wannan gabar ita ta sauka. Da ya kwanta yi mafarki iga 'ya'yan birara. To 'ya'yan biraran su ne Banu Umayya. Shi sa idan wani dan biri ya taso ya ce iyayen manzan Allah 'yan wuta ne, dama dan biri ne. Dama ai tarihi ba ƙarya ba ne, tarihi ai ba ƙarya ba ne, ko shekara 1000 ne haka ne. Yanzu Alƙur'ani ai ya kawo mana tarihai shekara dubun dai dubbai, ya kawo mana irin alƙarnoni. Wa kam ahlakana qablahum min qarn, ya ce Allah ya ce da yawa mun halakar da alƙaryoyi da yawa. Ai ya kawo mana Alƙur'ani, shi tarihi to ba ƙarya ba ne. To ni abin da zan ce, ya kamata mu nutsu. Duk wanda zai sauƙi annabi janibin annabta, wallahi ba inda zai je. Manzon Allah ya kai matsayin da baka da tunanin da zaka gano matsayinsa, bai kai ba, baka da wannan. Shine Allah shi ya sa Allah dama can fararre ne ba tare da faruwa ba, kuma Allah mai karewa ne ba tare da karewa ba. To Allah ya kasantar da manzon Allah tun ba mala'ika Jibril, tun ba sa Adamu, tun babu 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 ma ba a yi ta ba, ikaki ruhin manzon Allah. Kuma manzon Allah yake bauta Allah, yawa yawa Allah kirarin da ba wani abin halitta wanda iwa Allah kirarin fiye da manzon Allah. Manzon Allah ne ije iketa hijabai, ije ga Allah kuru-kuru. Zancen a faɗi martaba annabi ka ce bai kai ba, ka faɗi wanwar, wallahi ka faɗi wanwar. Duk wanda kuka ji ina faɗan wannan ya take Sayyidina Amina ‘yan wuta ne, tarihi za ku duba, ba ƙarya ba ne. Mala'ika Jibril tuntune tambari a kansa. Kowaye kawai ka kalle shi da wannan sigar, kawai ka kalle shi ɗan biri ne, ɗan biri kawai. Kuma duk abin da muke faɗa muna faɗi, in ma'aikin Allah muka yi ƙarya akwai ranar mutuwa, daɗinta za a mutu. To abin da muka yi daidai Allah ya mana rahama, akasin haka Allah ka mana gafara, Allah ya saka mana da alkhairi. Wanda ya ɗau nauyin wannan karatun Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Wanda yake karatun shi ma Allah ya saka masa da alkhairi, mu ma Allah ya saka mana da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Karmakalla, Allah ya saka da alkhairi. Abinda malam ya faɗa, abinda za mu lura mu tsaya mu kalla da kyau, abu ne wanda Allah ya saka da malam kawai da alkhairi, saboda zamanin da muke ciki ya zama abin da ya zama. Jiya da kusan a baya na farfada a gurare da dama cewar sharrin Banu Umayyata har ila yawmul qiyamati ba zai gushe ba, saboda tsiyar da suka yada. Yaɗawar ku da suka yi bai gushe ba har a cikin littattafan wanda muke karanta da sunan na Ahlus Sunnati wal Jama'a. Na faɗi haka a cikin karatutukanmu na baya cewar sun yada abubuwa wanda yake mafi sharri, wanda ta ce shi Alkur'ani ne kaɗai dama Allah ya alkawarin karewa, amma cikin hadisai da sauran suna nan ƙarairayi da aka jingina Annabi alaihi salatu wasalam, wanda daga cikin kankantar sharrinsu, wanda abinda a tarihi ba a faɗa, zagin su ga 'yan gidan manzan Allah, zagin su ga Sayyidi Aliyu karramallahu wajaha, zagin su da dukkanin zuriyar manzan Allah. To abin da ya bayyana shine ko mafi muni, Shine zagin su ga iyayen Annabi alaihi salatu wasalam, wanda kwanaki na faɗa nake ba da misali a cewar misali mutum ne ce na babanka da babanka ya zazzage su, ya zazzage su, sai kuma ya zo ya ce ma abokanka, ai abokinka wani ina son sa, abokinka wani ina son sa, amma babanka da babanka kuwa wannan na tsane su, na ƙi su, har abada ba zan so su ba. Wannan da Allah da Annabi akwai soyayya tsakaninka da shi? Ya zagi babanka, ya zagi babanka, amma ya ce na son abokinka, wace irin soyayya ce wannan? To abinda mala yake so ya fito mana da shi ba ƙarami ba ne, karatu ne wanda a malaman ma in ba irinsu ba abin babba ne, cewar wato su Banu Umayya tasharrun su ba zai kare ba. Annabi alaihi salatu wasalam ya bayanin su filla filla, wanda kuma su dama ba komai suka ginu ba sai akan son su yi mulki, wanda dama mafi sharri Annabi alaihi salatu wasalam ya gaya mana duk mutumin da ya nuna shi zai mulki al'umma, shi zai iya, to a bashi da iyawarsa ba zai iya ba. Amma dai mulki na gidan annabta ba su yi shi ba, zalunci da kama karya suka yi. Allah ka sa mu dace. Malam Allah ya saka masa da alkhairi a abin da ya faɗa. Allah Ubangiji ya ƙara faɗaɗa ƙirji, ya faɗaɗa hasken makaranta, alfarmasa yana Rasulullahi. Ba zan gushe ba, ba zan manta ba, a cikin tafsirin da muka yi na Ali Imrana, daidai gabar da muka ja wajen kissa ta gidan Imran alaihi salatu wasalam, mun yi bayani, ina jin na ba da bayani akan littafin da malam ya rubuta na wannan kissa da abubuwan da ya yi casting, ya yi ciro, ya yi summarizing ɗinsu a cikin Bible. Da wato su malamai kullum aiki suke ƙoƙari ba dare ba rana, ya za a yi su ga sun kawo alkhairi ga mutane. Wato malam bai gushe ba, har cikin Bible sai da ya kwakulo, ya je ya ɗebo mana karatu, ya zo ya kawo ayoyin Alkur'ani wanda muka ba da labari na Nana Maryamu alaihi salatu wasalam da mahaifiyarta da Annabi Isa, duk sai da ya mana bayani. Littafin yana nan wanda malam ya bani nima, Allah ya saka malam da alkhairi, wanda ya yi ƙoƙari ya yi bayani mai girman gaske a cikin wannan littafi. Wanda yake so, ga malam a zaune, zai iya zuwa ya bada abin sadaka ya mallaki wannan littafi. Allah ya saka malam da alkhairi. Ban san ba ko kyauta za a bayar, amma dai na ce sai an bada abin sadaka. Allah ya saka malam da alkhairi. Saboda haka, saboda lokaci, a idan muka ɗauka nasiha da ya kamata, kamar yadda malam ya gaya mana, wanda ya sani ya sani, abinda mutum zai tserar da kansa a nan duniya, ya riƙe Allah, ya riƙe manzan Allah. Ka riƙe Allah, ka riƙe manzan Allah. Fuffuka ta zamani da aka zo mana da ita, kana ji kana gani, kai ma naka iyayen ba a ƙyale su ba, ba a barka ka ƙyale su ba, an tura maka tsiya a cikin iyayenka ma ba ka ganin girmansu. To ina ga manya? Manyan unguwa ba komai ba ne, iyayenka tunda ba komai ba ne, har izuwa duk wani mai matsayi mai girma. To zamani ne Allah ya kawo, tun daga kan shehinnai aka fara zagi, shehuwa ne kaza kaza ne, shehuwa ne mushriki ne, ba a tsaya ba. Dama Bahaushe yana cewa idan mutum yake cewa ba ruwana ba ruwana abu, to idan ruwan ya ballo ya malam zai tafi. To Allah ya tsare malam, malam ba zai tsaya an kusa yawa. Saboda haka in mutum ya ce ba ruwansa a abu, to idan ruwan ya ballo ya tashi tahowa, in ya zo, kai da ka ce ba ruwanka, ka duba ambaliya a gari in an yi, da wanda gidansa yake kan tudu mai katon bene da gidan wanda yake rumbu ne, waye yake tsira? Ba wanda yake tsira, ambaliya gaba ɗaya take haɗawa. To haka mutumin da ya ce ba ruwansa shi dan an zagi 'yan gidan Annabi alaihi salatu wasalam, ko dan an zagi Annabi alaihi salatu, ko an zagi iyayensa, domin taɓa 'yan gidan Annabi alaihi salatu taɓa Annabi ne, taɓa wato iyayen Annabi taɓa Annabi ne, domin ya zamanto cikin cutar da manzan Allah. Kuma Allah ya ce wanda ya cutar da Allah manzan, wanda ya cutar da manzan Allah, Allah aka cutar. Saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsare mu daga irin waɗannan abubuwa wanda suka zamanto a sharri ne a cikin al'umma, sharri ne a cikin wato ainihin karantarwa, wanda kamar yadda kullum nake faɗa a cikin karatun da muka tun da aka fara wannan tafsiri na wannan shekarar, ina jin a ranaku ɗaya ne ban jaddada ba kan cewar kada mutum ya yaudari kansa Cewar idan kana bayyana daraja da kima tana na Fadima alaiha salatu wassalam, da daraja da kima ta 'ya'yanta Alhassan wal Husaini da sauransu har izuwa jikoki na yau wanda za a kalla a ce sharifai ne, da Sayyidi Aliyu, sai mutum a zamanin nan a kalle ka a ce dan Shi'a ne. To kada ka damu da faɗi, kada ka ji tsoron laumata la'ib, duk wani zargin mai zargi kar ka ji tsoronsa. Domin kamar yadda a magana ɗazu Alhaji ya faɗa cewar Annaba alaihi salatu wasalam da ya isar da sako, shi ma sai da aka tume shi, shi ma sai da aka zarge shi, sai da aka kyare shi. To ba iya nan abin ya tsaya ba, har Allah ma sai da Yahudawa suka jefa masa zargi, ko suka ce inna Allah salisu salasa, Allah uku ne. To kai me zaka damu? Wani gun suka ce wai yadullahi magalula, hannun Allah kambala ne, ma'ana shayyanye, wa iyazun billahi. To duk ire-iren wannan dan an jefa ma an ka faɗi wani abu ba komai ba ne. Manzo Allah ya ce zan bar muku wani abu wanda in kuka riƙe shi za ku tadda ni akan haudi, shine kitabullahi wa itrati, littafin Allah Tabaraka wa ta'ala da 'yan gidana. Wanda kamar yadda na faɗa nan cewar da za ka gina masallaci ka sanya masa suna Masjidu Ja'faru Sadiq, sai ka zama abin zargi a ce ka zama ɗan Shi'a, jikan manzan Allah. Amma da za ka sanya sunan wani sarki ko sunan wani mai matsayi da aka yi a tarihi na Banu Umayyata ko daular Abbasiyawa, sai ka zama abin yabo ma. Yau da za ka sa masallacin ka Masjid Haruna Rashidu, ba wanda zai zarge ka. Amma jikan manzan Allah Ja'faru Sadiq ko Muhammadul Baqir da sauran imamai 12, in ka faɗe su sai a ce ka zama ɗan Shi'a. Me yasa? Saboda larura da cuta da aka jefa mana a cikin zukatanmu ta ƙin 'yan gidan manzan Allah, har sai da ta zama a karatuttuka malamai a majalisai suna tsoron su zama suna faɗan falala da fifiko ta 'yan gidan manzan Allah. Da nake yawan faɗe a baya, ca ake na zama ɗan Shi'a, har ta kai da irin tufar da nake sa baƙa ce, sai a ce saboda haka ma ga alama na. Saboda shi mutum ba zai ra'ayinsa ba, zai sa abin da ya ga dama ba. Yanzu da za a ga mutum da jan hula, sai a ce dan Kwankwasiya ne, watakila ko ba dan siyasa ba ne, larura ce ta talauci ta sa bai da hular sai wannan da aka bayi sai sa, sai zama ya zama dan Kwankwasiya. To haka al'ummar mu ta zama ta lalace, ba a fikira, ba a tunani akan yan gidan manzon Allah. Kuma in ka faɗa sai a ce ka zama ɗan Shi'a. To wai mecece Shi'a? Mun yi bayanin ta a karatunmu, haka ne ko? A cikin wannan tafsirin mun yi bayani, sai da muka kawo kasa-kasan Shi'a guda huɗu zuwa biyar, sai da muka kawo rabe-rabensu muka yi bayani. Kuma ba komai ba ne ya jawo halin da muke ciki, sakin kan abin da manzan Allah yake kai. Yau na ba da misali akan mu 'yan ɗariƙa, na ba da misali akan su 'yan Izala, akan cewar yau suwaye addini ya fi ɗaukakuwa da izza da kima da martaba a duniya sama da 'yan Shi'a. Yau kana gani kamar yadda Alhaji ya faɗa akan abin da yake faruwa ɗazu na yau da kullum a duniya. Ka kalli ƙasar Iran. Jiya jiya aka sa bayanin Netanyahu, shugaban ƙasar Isra'ila, ba Yahude, Allah ya tsine masa albarka, Allah ya ɗaiɗaita shi, Allah Ubangiji ya sanya shi ya mutuwar wulaƙanci da ita da shi da shugaban ƙasar Amerika. Jiya yake magana ya ce so ba ruwansu da magana Shi'a, da ita Shi'a da Sunni din duk musulmai ne, duk kuma sai sun kashe su, sun gama da su. Jiya jiyan nan aka sa wannan bayanin. To kaga ashe ala basiratin mutum ba zai tsaya ya lura ba cewa ba wai to ma yan Sunni din ake hari. Yau ka kalla, ka tsaya ka duba ya suka yi da Saddam Hussein Iraki, ka duba ya suka yi da wannan Libya, ba ƙasar sunna ba ce, ‘yan Shi'a ne, sun ƙyale su. Ya aka yi da ƙasar Sudan? Ka kwanakin nan shekarar da ta wuce ana zubar gado a Sudan, sun ƙyale su. Kaga Syria, El Bashir, ba su ƙyale shi ba sai da suka ga sun tuɓe shi daga mulki. To ire-iren su idan ana lissafa ba za su lissafa ba. Harin su cewar su burin su sai tunda sun gama ƙarerayi Yahudawa, sun gama yaɗa sharri da makirci akan 'yan gidan manzan Allah, sun ga bai tasiri ba, to sai suka dawo sai suka karɓi ƙasashen Larabawa, suka ba su bes bes guraren da suke yakar Iran. Yau in ba Iran ba, ba ƙasar da ta rage ta izza ta musulunci. Ko kana so ko ba ka so, ko taimaka daɗi ko kar taimaka daɗi, oho, wannan shine abin da yake na zahiri. Wanda zai ce ba musulunci ake yaƙa ba, Shi ya jiyo, shi ya jiyo. Kuma wallahi na faɗa ko jiya na faɗa cewar 'yan Shi'a sun fi mu jaddadawa da ƙarfin gwiwa su mutu akan addinin Allah. Kana gani daga nan Zariya za su tafi a sa sojoji suna kashe su tun daga lokacin gwamnatin da ta gabata har zuwa yau, sun ga sun daina. Wallahi da mu ne da tuni mun daina, da tsoron kar a kama mu. Yanzu abin da ya faru, maulan ma kama Shehu Halifa Sani Zaria, aka kama shi, babban malami ne na ɗariƙar Tijjaniya, yau kusan watansa 2 a kulle a hannun hukuma. Kotu ta ce a zo da shi ma gabanta a ji a bayyanar da abin da ake zarginsa. Ba a kama shi da laifin komai ba, amma an ƙi a sake shi. Har yau idan ban da shekaran jiya ban ga wani malami na Tijjaniya da ya fito ya yi barazana ga gwamnati ba, saboda jin tsoron duka a kama. Idan babban malami ya ji tsoro, ni ina zan iya wani bayani a zuwa tattare na anan? Duk sai dai ku ta Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Wanda zai dan bibiya ma ɗaya biyu shikenan. To haka abin da yake faruwa kenan. Amma kaga barin ɗan yi wani tarihi, jama'a a gafarce ni, a yi haƙuri. Idan muka ɗauka shi karatu kamawa take, idan ba dan ana yin karatu da wani abu ba za a gano shi ba. Ka koma da baya kaga lokacin da aka fara abin da aka yi wa Zakzaki a wannan ƙasar a lokacin gwamnatin baya da sauransu, me ake tuhumarsa da shi? An gan shi gaban kotu, a ci an ce ana tuhumarsa akan kaza da kaza, ba a kama shi da laifin komai ba. Haka aka gama, aka wanke shi, aka sake shi. Idan ka koma, 'ya'yansa guda huɗu aka kashe masa. Me dalilin kashe su da aka yi? Dalili shine 'ya'yansa sun je ƙasar Iran sun yi karatu, ɗaya likitan zuciya ne, zai dawo, idan ya da zai amfanar da Najeriya wani abu. Ɗaya wato masani ne na harkar kirkire-kirkiren technology wanda ba mu da shi a Najeriya, ya je yi wannan karatu zai dawo, wanda kamata ya ce gwamnati ta ɗauke shi an sa shi ya zama wato malami a harkar technology a gwamnatin ƙasar nan. Ina ɗayan kuma masani ne a harkar ya za a kwance bom idan an dasa shi. Amma mai Isra'ila ta ba da umarni ko a kashe su ko kuma su ɗau mataki akan gwamnatin Najeriya. Haka kuma ta faru, aka kashe su, ba abin da suka yi, ba siɗi ba saɗaɗa, aka kashe su suka gama rayuwarsu. To ire-iren waɗannan abubuwan idan ba fitowa aka yi aka faɗa wa duk sai ka ji ana ai ai kaza ai kaza, yan Shi'a ne suka fara tare shugaban sojoji hanya. Wannan ka gani, wannan ka sani. Allah ka yafe mana, Allah ka samu dace. Amma idan ka kalla kwanan nan wani malami ya fito yana faɗa ma shugabanni gaskiya, ƙungiyarsa ta fito ta ce a ɗinsa sun ma dakatar da shi da tafsirin. Shi yasa tafsiri ya fi daɗi a ce masallacin naka ne, ko kuma masallacin na irin wannan masallaci ne da za a tsage gaskiya, wanda ba na wata ƙungiya ba ne ko ba na wani wanda yake cikin gwamnati ba ne wanda zai ji tsoron a ce a gwamnati kar a taɓa gwamnati, ko na 'yan siyasa. Tunda yanzu idan da na siyasa ne ba za mu yi karatun da muke, sai dai kawai mu ɗan shashafa mu ce gwamnati kaza mu wuce. Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace, Allah ya karɓi ibadunmu. Saboda haka dole ne mu koma soyayyar mu ga 'yan gidan Annabi alaihi salatu wassalamu, dole ne mu tsaya tsayin daka akan san su, dole ne mu kare martaba da kima ta 'yan gidan Annabi alaihi salatu. A ba da bata lokaci ba, muna wannan karatu mai albarka. Na ga shigowar wato malami kuma abokina a cikin wannan harka ta Allah tabaraka wa ta'ala, Malam Mudassir. Allah Ubangiji ya ƙara lafiya da nisan kwana. Zan gabatar da shi domin ya mana bayani na rufewa, sai mai mana sai a yi addu'a, sai a yi hotuna na tarihi, sai a rufe, sai Allah ya kai mu wata shekara. Malam Mudassir, ai na ganka ka buya, na ganka, bismillah. Babban malami ne matashi, amma yana nuna shi ba ruwansa, shi ba malami ba ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه.
ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan haka, muna gode Allah subhanahu wataala da ya kawo wannan rana ta 25 ko ga watan Ramadan, wanda ya daidai 14 ga watan uku da muke ciki, wanda muka haɗu a wajen riƙe tafsiri na babban malaminmu. Allah ya ƙara mara lafiya, ya ƙara masa tariki, ya ƙara kiyaye shi baki da. To ni abin da zan iya cewa, kamar yadda malam ya ce, ni dai almajirinsa ne. To ma abin da yake bayuwa, kamar da darasin da ya gabata a cikin tafsiri na azumi, shi abin da ya kamata a ce mu lura shi baki ɗan shi tafsiri na azumi da ake gabatarwa wani abu ne da ake yin saboda tunatar da 'yan uwa game da wani abun ka san shi, wani kuma za a ƙara tunatar da kai da shi. Yana bayuwa ne ana zuwa gurin tafsiri domin mai a ƙaru da wasu abubuwa masu yawa. Kamar da na faɗa, wani ka san shi, wani kuma tunatar da shi za ka yi. Amma babban makasudin abin da ake buƙata ga wanda ya zo gurin tafsiri shine ya yi ƙoƙari yayin da malami ke gabatar da jawabansa ya dinga tadabburi a cikin ayoyin da malami yake karanta. Ba wai iya zangariyar misali fassara da malami zai ce ai Allah fa kaza, fassara kaza. A'a, da malam ya fassara, kai kuma ya za ka iya a ƙoƙarin tadabburi a cikin abin da yake fassarawa? Kisa Allah subhanahu wa ta'ala ce mana: afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha? Shin ba ku dinga tadabburi a cikin alqur'ani ba? To ne shine babban makasudin saukar alqur'ani, ba wai a'a ai ta biya shi, ai ta biya shi ba. Sai na cewa an wata Ramadan ya zo ana so a yawaita alqur'ani, ai ta biya. A'a, babban makasudin biyawar ba wai a ce yau na yi sauka 10, na yi sauka 20, na yi sauka 30 ba. Ita ma abu ne mai kyau. Abin da ake ba da shi na ciki a tadabburi a cikin dukkan abin da ka karanta. Kisa na shi take fara maka hadisin da a cikin Bukhari, take cewa manzo Allah ya kasance yana yin sallar dare, amma idan yi sallar daren a iya sura ta farko, a iya ayar farko, yana iya kammala Bakara baki ɗayanta a ciki. Ta ce kuma babu wata ayar azaba da zai zo yana karanta ta cikin wannan surar face sai ya tsaya ya nemi ne Allah yana neman tsari daga wannan ayar. Sannan mai babu wata aya ta rahamaniyar ne sai ya tsaya ya roki Allah kan wannan rahamaniyar da take cikin ayar. Ta ce aka yake wannan rako'in nasa har zuwa mai ƙarshen dare. Isa Abdullahi ɗan Abbas yake cewa wata rana na kwana a gurin ƴar uwar mahaifiyata Maimunatu bintul Haris, sai manzon Allah ya tada sallah. Da ya tada sallah raka'a farko da ya kabbara sai na bi shi. Da na tsaya ɓangaren sa na sai ya jawo ni da ni ɓangaren sa na dama. Yace da muka zo yana karanta ayi surar, yana karanta sai da gama Bakara ga baki ɗayanta. Yace sai da na yi zaton zai yi bayi zuwa in ya kai ƙarshen Bakara zai ruku, sai ya ƙara ɗorawa, sai ya tafi sura Ali Imran. Yace da ya gama sai da shi cikin surar Nisa sai da ya izu 10 cif yana tsaye. Yace sannan sai ya ruku'u. Yace har sai na so in yi abun kunya, maimakon tun da na ga karatun yayi kawai katse. Sai shi to babu wani abu da ake ɗaura aiki ga annabi ka katse. To ni da abin da zan iya ce mana shine abin da ake buƙata dai ga ɗalibin da yake wa tafsiri na Alqur'ani shine ya daure da wajen yin tadabburi yayin da ake yin sa. Bacin idan an ya gane makarantar tafsiri ba wata na karewa ba ne da lokacin da aka gama azumi aka ce an bar zuwa makarantar tafsiri. A yau an daina zuwa, malam ya rufe tafsiri. To ai malam ya yi fassarorin karatu da yawa tsawon kwanaki 20 zuwa sama da haka. To a me na fahimta cikin wani karatukan dai? A an karanta kissa kaza, an yi kaza, an yi kaza. To bara na tsaya in duba wani ayar an karanta ta, mun yi sura kaza, Allah ya nusi ya kira mu zuwa ma'aikata kaza. To bara bayan azumi ma bara ɗaura ɗamara, an ce ana buƙatar sadaka, Allah ya ce mu ce da dukiyoyin mu ga wanda muke siya da hali, da wanda ma bai da hali zai iya ciyarwa daidai gwargwadon abin da ka bayar shine abin da Allah zai baka. To bara shin zan iya wannan abin? To bayan sallah ta yi sai tsaya karanta, to wannan ayar ta yi fada akan barani ma kokarta ni. A an biyo ayar da take magana akan gyaran sallah, da kana yin sallar ka ba yadda ta kamata ba, to bara in gyara. A aya kaza da fahimtar da nake mata daban, amma zuwan da ya tafsiri gurin malam ya ƙara mun haske a kanta. Abin da nake tunanin shine fasarar ta, ma'anar ta ba haka yake ba, akwai maganganun malamai da suke bayani akai, kaga na fahimta. To shi ne gaskiya babban darasin da ya kamata ɗalibin makarantar tafsiri ya riƙe shi. Sana abu na biyu, kamar yadda malam ya ce, magana Ramadan. Eh, Ramadan wani wata ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ke kawo mu a duk shekara, wata ne so ɗaya, wanda a cikin sa muke gabatar da ibadunmu, wanda ake ɗaukar azumi tun daga farkon kullowar alfijir har zuwa faɗuwar rana, ba ci ba sha, duk wani abu na shawa ana iya ajiye shi a gefe saboda ne cika wannan azumi. To abin da za mu fuskanta a ciki yayin da watan azumi ya zo, dukkanin muna tattaruwa da yara da manya, duk wanda ake sai mu dawo masallaci gaba mu tattare sai mu zauna. Haka ne daga an kira sallar azhar, kafin a ce ne zaka zo sahu biyu ya cika na liman.
Haka muke yi. To in sahu biyun nan ya cika, washe gari sahu uku zai cika, musamman yadda in an zo da iska da za a wannan kowa zai zo ya cika a zauna. To amma za mu kalli wani abu da muke sai ga mun manta darasin azumi. Da kuma nan daga ce yau an ga wata, gobe za a yi sallah, idan ka zo sallah asuba bai kuma samu layi ɗaya ba. To haka abin da za mu kalla nan, to fa darasin da muke azumi bai yi ba. Haka ne malam?
Gaskiya ne.
So darasin bai karɓi ba. Inda ya karɓi, wannan abin da kai ƙoƙarin kwamantawa a ciki shi zaka bayi zuwa kana aiki da shi. Mutane su da ke cewa ita sallah tana da hani da alfasha da munkari. To in mutum ya yawaita sallah baya ganin canji a cikin rayuwar, sai malamai su ce a wani ko sallar da yake tana cikin sharɗin da ake yi. To kamar kai ne ɗalibin da ka shigo cikin watan Ramadan, ka gabatar da ibadunka dukka, sallah akan lokaci, a ibadu, a abubuwa na alkhairi, zikiri, abubuwa ne ga su barkatai, tahajjudi, asham, za a yi ta yi gaba ɗaya a gama tsaf. Amma daga watan azumi yana karewa kuma sai ka dawo ne wurin karatun da ka ya kare, ka dawo da yadda kake a baya, ka dawo ka ci gaba. To ana abin da kanka fada gaskiya, karatun makarantar da ka ta azumi, kuɗin da ka biya school fees ya tashi a banza. Sai me abin da ake buƙata ka same shi baka same shi ba. Kuma abin da zan dan ƙara jan hankalin mu, shi Allah subhanahu ta'ala a kowane wata yana nan. A ya ware watan Ramadan ne domin ya bayi zuwa wani wata ne wanda ake mai yake gwanjar rahama a cikinsa, musamman goman ƙarshe. Amma yana cikin watan gabansa, yana cikin watan bayansa. Isa Saudiya kai suka ce man ya abu da Ramadan, duk wanda ke bautawa Ramadan to sani Ramadan yana iya tafiya, yana iya karewa, shi ma kusan karewa sauran kwanaki kaɗan. Sannan wanda yake bautawa subhanahu ta'ala, shi kuma Allah qayyum ne ko hayyun ne, baya ke gazan. Barka ce a to yau in ne a Ramadana Allah subhanahu ta'ala zai ban lada, amma idan na fita Ramadan in ne ba zan samu wani lada. Shi ba haka yake ba. A ya baka wannan watan ne maimakon ya zama wani bonus a gare ka, wanda wani aiki da kake zai dinga ƙara ma shi da kaɗan kaɗan, maimakon can ka samu lada biyu sai ya duba ɗin sai zama kamar 10 ko 20. To wani abin shi ya buɗe ma, amma me yadda zaka bauta mai a wajen Ramadan shi ma yana nan yana ba da wannan ladan. Kuma in kai sa'a, niyya ce take juya komai a cikin lissafin rayuwa. Annabi alaihi salatu wasallam yana cewa sau da yawa dan adam yana ɗaukar niyya zai yi wani abu, amma daga baya sai ya zamto niyya ta suna rinja aiki nasa, sai aiki nasa ya kai inda shi a kan kansa baya zato. Sai da dan adam yana ɗaukar zai yi aiki mai kyau, sai ya tafi ringidi ringidi, sai ya samu tasgaro a hanyar aikin ta niyya, sai aikin ya lalace baki ɗayansa. Isa ta rage cewa a yi zakka, a ba da sadaka, suka ce a to ai ni gaba ɗaya ban nake shi ₦20 ne. To ka ce a ni ba zan bayar ba. Sai wani ya ce a to ni muna 100,000, to ai malam yau an ba da zakkar 100,000, an ba da sadaka. A iya nan ma abin da Allah subhanahu wa ta'ala ke da shi niyya yake amfani. Isa annabi ya faɗa cikin hadisi Abu Hurairah wanda zuwa cikin Sahih Bukhari yake cewa sau da yawa bawa yana ba da sadaka wacce take gata mai yawa, amma ba ta isuwa ga Allah subhanahu ta'ala, saboda Allah yana karɓa abu mai kyau ne wanda aka yi mai kyau. Sai dai shi kuma talaka zai ba da kyauta sai kaɗan, sai ga Allah zai tare nan te tare nan te tare ta har sai ka zo lalle sai Allah ya ce to ga abin da ka bayar. Sai ne tana a abin da ni zan iya tunatar da mu a matsayin mu na ɗaliban malam shine ne abin da duk za ka yi a rayuwa, niyya mai kyau ita ke tafiyar da komai. Hatta walau a cikin watan azumi, a bayan azumi, niyya mai kyau take juyawa duk ɗan adam abin da yake bayuwa zuwa gare shi. Abin da shi kuma malam yi mana na wannan kwanaki, Allah saka masa da alkhairi, Allah biya masa bukatu. Abin da muka ji da ba mu gabata ba, Allah ya saka da alkhairi. Wanda suka halarta, Allah mai da kowanne gidan su lafiya. Subhanakallah. Sai gaba ta uku da riski malam yana kanta shine magana game da jajircewa kan addini. Shi addini Allah subhanahu ta'ala ya bayar da shi ne ga annabawa wanda suka zo mana da shi. To idan muka duba zuwa dukkanin annaban da Allah subhanahu ta'ala ya aiko, tun daga sai inda yake ce mana inna arsalnaka inna wahayna ilayka cikin suratul Ma'ida ko Nisa'i, ƙarshen Nisa'i yake cewa inna auhayna ilayka ma auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'di. Yace lalle mun yi wahayi a ga annabi Nuhu kuma idan muka yi wahayi zuwa wanda suke bayaninka. Kinan me ya haska mana? Kinan me dukkanin annabawa Allah subhanahu ta'ala wahayi yake musu, da yake musu wahayi wani saƙo yake ba su wanda za a yi ta bugawa, a yi ta bugawa. A farkon lamari ba a fiye samun nasara. Su da annabi Nuhu muka duba yadda dinga fafatawa da mutanen da yake yau a yi kaza, gobe yi kaza, jibi kaza, har sai da ƙarshe roƙo a karan kansa ya ce Allah sauka musu da ni. Aka yi sauka da ruwan, wannan ruwan da aka yi musu, Allah ya ce kwat-kwat ba annabi Nuhu yake cewa wannan ba su taɓa karɓar shirya ba. Saboda ya buga, ya buga, ya yi, ya yi, ya yi, yau za a zo a dake shi, a wurin shi a gefen hanya mai wannan, amma mai juriya gobe in iska ta dan kada shi ta sanyin asuba zai fito zai dora, jibi ya fito shi ma da zai dora, haka haka shi da ke cewa rabbi la tazarni fardan ko ayata cikin suratul Nur wanda yake magana alif min kafina tayyara. Allah subhanahu wa ta'ala ke ce yake Allah wannan bayin gaba ɗaya ba za su yi ƙarya ba, kai Allah ya halakar da su.
Shi lokacin sai Annabi Nuhu, Allah ya mai alƙawarin ya ƙirƙiri wani jirgi wanda jirgin za a ɗora shi ne akan ruwa. Duk wanda ya shiga cikin ruwa da wannan jirgin ya tsira. Shine dinga ɗaukar dukkan, ya tura hannunsa ciki ya ɗauko, zai ɗauko mace da namiji, dukkan jinsi. In dabba an misali, mu ba da misali, in rago ne zai ɗauko tinkiya da rago, in mutum zai ɗauko mutum mace namiji, haka duk wani nau'in dabbobi sai da suka a jirgin nasa tab, sannan sai ya ja ya wuce. To shine a nan duk wanda ya shiga wannan jirgin shine mai ya tsira, duk wanda mai ya halaka. Shi ma muka dawo kan zamanin da alaihi salatu wassalam, ya kai barayin da yana ta kiran, yana ta kiran. Kuma misali shi abin da za mu ɗauka, annabi ya samu mai tasgaransa ne a cikin gida. So a cikin gida ne aka ta kulla makirci da family cewa abu kaza ya za a ce kana yaro ƙarami, mu muka raine ka, kaka zo rana ɗaya ka cika da sabon addini, ai ba zai karɓu ba. A wannan addini wanda kake ba mu labari a kansa, aka ta wannan dai lissafin da ji a hanya na ce yana jawabi, ana ta wannan abu misali yana bayuwa zuwa cewa me an yi kaza, an yi kaza, mu bai mai fassara ba, har sai da ya kai gaba da yake cewa Allah ba ta nasarullah, wai yaushe nasarar nan za ta zo? Saboda ya buga ya ba shi kuma nasu ma addinin dan sauƙi, saboda an dan karɓa kuma tana ana dan daga mai kafa saboda dangi. To haka shi addini yake tafiya baki ɗayansa har zuwa yanzu da muke ciki. Idan ka cirke addini kam shi za ka jarabobi kala kala suna rikarka. Yau kai na tashi daga masifa kaza, masifa kaza, amma yayin da ka mai sakin sakai na kashi ake cewa, to za ka yi addinin ka ne normal cikin rayuwa mai daɗi, amma baka da sakamako mai yawa. Saboda za ka yi rayuwa ne kana tunanin in na ce kaza gobe wani zai bata da ni, in na ce kaza gobe wani zai bata ni, zan bayi na dawo ina rayuwa ta ni kadai. Amma in dai kana kan kadamin gaskiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya tashi da lahira kai kadai ne kira ya tambaya. Kisa yake cewa cikin suratul Daha ko ƙarshen Maryam ne yake cewa kowanne zai zo mana shi ɗai ɗai, kuma ga kai kaɗai nan kai kaɗai za a tambaya.
وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Allah ya saka da Allah ya cewa dukkanin mutane za su zo ranar lahira baki ɗayansu, kowa shi kaɗai. Annabi ke ba mu labari yau cewa bawa zai zo ya tsaya tsakanin shi da Allah babu tafinta. Za ka tsaya ga kai ga Allah subhanahu wa ta'ala, ba za a ce a ai kai baka iya yaren Allah ba ko Allah bai iya yaren ka ba, sai an saka wani a tsakiyar ku, Allah subhanahu wa ta'ala ai mu muka kaza, sai Allah ya ce to me ya ce, sai a ce a shi Allah subhanahu wa ta'ala ya sha maki duk wannan lissafin. Duk maganar da kai yare da Allah zai mai ma gwargwadon abin da kai ka fahimta. Za a tambaye ka a lokacin da tiriniki na addini ya kasance da kaza da kaza da kaza, ku ne kuka ja baya saboda kuna tsoron zargin masu zargi. Haka ne? To yanzu da kuka tsaya, yanzu ina suke wanda suke kuke taimakawa? Babu su. Kuma wasu idan wanka taimakawa akan dafawa ƙarya, yau babu shi. In ka firga ta kana ganin wata ƙungiya yake yaƙa, shi maga ce kai maza mutum babu shi. To abin da ni zan ba mu shawara nan, duk wani abu da zai bayu kai ka tsaya gaskiyar ka, ka tsaya a kanta. In yau dukkan masallacin za su ce mu mun yarda da abu kaza ne, sai kai bincike abu sai bayan abin da suke kai kuskure ne, to kai ka tsaya kai kaɗai akan wannan fahimtar taka, kuma za ka yi nasara yau da gobe. Sai dai mai kafin mutane su fahimci ka ne za ka sha wahala, zai tana a har sai ka dawo ka nan kana zargin wannan ko abin da ke gaskiya ne. Amma idan ka tafi a hankali a hankali za ka fuskanci abubuwan kuma za ka tsallake. In muka dawo ta kan sabbai sun fuskanci wannan kalubalen. Sahabi yana da wata fahimta daban sabanin ta wasu daga cikin sabbai, zai zo ya ce Allah subhanahu wataala ya ce kaza, abin da mun fahimta kan kaza kaza, ya ce wane magabacin ka akai? Mu ɗauka kissa tafiya masallaci da sauri, wannan an sha rigima ta kan sai na Umar da su Abu Sa'id al-Khudri, cewa su sun ci abin da sai na Umar ya ce, shi abin da ya fahimta akan cewa sari'u ila maghfiratin min rabbikum shine idan zaka tafi sallah ka dinga gudu gudu kana tafiya. Sai sa Abu Sa'id al-Khudri suke cewa a mu kuma annabi ya ce mana idan za ta tafi sallah a tafi a hankali, abin da aka riska a yi, abin da aka rasa a cika. Sai ya ce wane ne shi, ko ka nemo mu shida ko in zane ka. Ya dinga yawo cikin sabbai, ya dinga yawo ta da kire samu sabbai biyu suka iya bashi shaida ne akan wannan abin nasa. Kenan me in dai har a zamanin annabi, annabi zai iya faɗar abu zamto bako a cikin sabbai wanda duk a gaban su suke, to ba zai iya cewa ce wai yanzu dan na zo malam ya ce abu kaza ba a ce a to ai tunda ya malam zai ce kaza kowa ai bai ce ba. A shi ilimi Allah subhanahu wataala idan ya sauke da ya faɗa abu guda ɗaya, kowa akwai irin mahangar da yake kalla ke fassara ta. Yasa akwai fassara suke cewa da ko fassarar Qur'ani bil Qur'an, za a ɗauko aya fassara ta da aya, akwai mai fassara wacce za a haɗa ta mai yaya iyalan annabi suka fassara wannan aya, shine mataki na biyu. A yaya sahabbai suka fassara wannan aya, sannan yaya magabata suka fassara wannan aya. To sai kuma a kalla, to in dai wannan aya ta yi daidai, to a iya ra'ayi zaka iya ce to ni kuma na fahimci a cikin wannan ayar tana isar da sako kaza, ba lalle sai ita ba.
Kamar yadda muke cewa am yasubun nasu ala ma atahum Allahu min fadli, ko za su ce wani aya ta tafi annasu ne shi Annabi Muhammad. Amma Ali Zainal Abidin ko Jafar Sadiq yana cewa am yasubun nasa, mu Ahlul Bait ake magana, mu ne wani mutane suke kewaye da hasada su. Kage nan me zaka ce? A to ai wannan fassara ba haka aka sai ya ce to ai shi kuma wannan su ne masu abu. Sai su suke misali alaihi salatu Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa ni ya so kan mun da Alqur'ani, ni na rigima a wajen fafutukar yadda za a karɓe shi a karantar da shi. Kuma Imamu Ali shine duk wani tawili a cikin sa shi yake komawa zuwa bayar da shi. To kenan muka kalla a nan gurin fassara take fassara bayan tana komawa ne gidan ahalin nubuwa. Idan aka fassara aya, wannan ya fassara, wannan ya fassara, to suka dan yi rubu suka koma, to su ayan annabi suka fassara ta, eh sun fassara ta da nau'i kaza da nau'i kaza, to sai bayi zuwa sai kai ma ka kallo zuwa wannan fassarar sai ka yi fassara ta akai. Malam bismillah. To saboda zuwa babban malamin namu insha Allah wannan zan tsaya. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barka da zuwa.
Malam, Allah ya saka da alkhairi. Bari mu miƙa abun magana kai tsaye da malam. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. ‘Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan sallama, muna yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya haɗa mu a wannan majalisi mafi albarka guri a ban ƙasa, shine masallaci, a kuma irin wannan makaranta ta Ramadan domin tafsirin littafin Allah mai tsarki, wato Alkur'ani. A ‘yan uwa masu albarka, hakika kowane irin abu yana da izinarsa ƙwarai da gaske. Duk mutumin da kaga ya ɗauki littafin Allah ya tara jama'a yana fassara musu saƙon Allah, to lallai ka jinjina masa ƙwarai da gaske, ba ƙaramin aiki ne ba. Saboda wannan littafi wani irin littafi ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tattara albarka a ciki, ya tattara abubuwa masu fa'ida ƙwarai da gaske. Sai abin mu ya zo mana da sauƙi, amma sai ka ga mu ba ma sauraron saƙon Allah a irin waɗannan gaɓoɓi ɗin. Yanzu ka duba dai yadda masallacin yake, kalli iya mu da muke ciki. Imamu Sha'abi, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa Masruq Abu Aisha, sahabi a tabi'i mai albarka wanda ya rasu a hijira ta 62, ya ce yana karanta littafin Allah yana tadabburi a ciki, sai wata aya ya zo kanta wanda yana buƙatar ƙarin bayani da tafsirin wannan aya. Mu duba falala da daraja da ilimi irin ta Masruq Abu Aisha. Hijira ta 62 ya bar duniya, amma da ya tashi, shi ɗan garin Kufa ne, sai ya ɗaura siddi ya tafi Basara. Daga Kufa zuwa Basara kilomita 411, domin ya nemo tafsirin wannan ayar guda ɗaya. Kuma malami ne da duniya ta san shi. Yana zuwa Basara aka ce ai malamin da yake ya zo wajensa, malamin da saboda shi ya zo, ai ba daɗewa ya tafi Sham. Ya kuma niƙar gari ya tafi Sham, sai a Sham ya same shi domin neman wannan fassarar aya guda ɗaya tak. To ‘yan uwa masu albarka, mu yanzu gashi muna cikin masallaci, a gefen gidaddajinmu za a fassara mana minal jinnati wan nas, tun daga Bakara har zuwa minal jinnati wan nas, ko kuma abin da ya samu a cikin wannan azumin. To me ya rage gare mu face mu zo mu zauna mu saurari littafin Allah? Abu na ƙarshe da zan faɗa shine mu yi wa kanmu faɗa, yan uwa. Allah ba ya sauke Alƙur'ani ne a karanta shi gayansa kaɗai, zallar karatun Allah yake buƙata ba. A'a, karanta shi zallar karatun Allah yana so shine mataki na farko, amma babban abin da Allah madaukakin sarki yake so shine amfani, aikata saƙon da yake cikin littafin Allah shine babban manufa. Abdullahi ɗan Mas'ud Ɗaya daga cikin sahabbai masu albarka, gwani na littafin Allah, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa man ahabba an yaqra al-Qur'ana gaddan kama unzil falyaqra ala qira'ati Ibn Umm Abd. Duk wanda yake so ya karanta Alqur'ani fiyo ɗinsa, madararsa, kamar yadda aka saukar, to ya je wajen Abdullahi dan Mas'ud ya karanci Alqur'ani. To Abdullahi dan Mas'ud yake cewa a zamanin su Allah madaukakin sarki ya yi musu baiwa da aiki da abin da yake cikin Alkur'ani, amma ba a yi musu baiwa da haddace Alkur'ani. Ya ce a wannan lokacin sai ka irga mahaddata Alkur'ani, amma aiki da shi, da wanda ya karanta da wanda bai karanta ba, matuƙar saƙon ya zo masa zai aiki da shi. Ya ce amma zamani zai zo wasu jama'a za a yi musu baiwa da haddar Alkur'ani, amma kuma za a ɗauke musu aiki da Alkur'ani. Idan ka ce da Abdullahi dan Mas'ud maganar da yake wannan zamanin yake, ba za ka yi musu ba. Yanzu wannan zamanin Allah ya yi mana baiwa ta haddar Alkur'ani. Yaro dan shekara 12, 15 za ka ga ya haddace Alkur'ani. A Kano State yanzu aka ce ka kawo ƙididdiga ta wanda suka haddace Alkur'ani, wannan abin ba zai yi ba, suna da yawa. To amma aiki da littafin Allah shine tashin hankali. Malamin da ya kai malami 100,000 in ta shiga tsakaninku, sai ka gane cewa ƙur'anin da ya karanta daban, ɗabi'ar da yake aikatawa daban. Idan muka duba shekaru ba masu yawa ba, 30, 40 da suka wuce, mutumin da ya haddace izu 10 za ka same shi ya fi mutumin da ya haddace Alƙur'ani yanzu izu 60 abubuwa guda uku: ya fi shi imani, ya fi shi kyakkyawar hadda, ya fi shi kyakkyawar mu'amala, yana aiki da abin da ya haddace. Saboda me? A wancan lokacin karatun da gaske yayi, da imani yayi, kuma ya je wajen malaman da suke da imani, suka yadda Alƙur'anin za su karanta don Allah ya karanta. Amma yanzu mafi yawa dan da ya ce wa mutum shi gwani ne, wane gwani ne, saboda haka karatun Alƙur'anin yake zalla, ba ruwansa da fassararsa ko wani tadabburinsa domin yi aiki da abun. Shi yasa za ka ga a mu'amalarsa akwai matsala, ba irin wancan lokacin ba. Amma shekara 60 ma da ta wuce, waɗanda suke da wannan shekarun za su ga mutumin da ya haddace kawa'idi ko ya iya kawa'idi a cikin al'umma malami, ana girmama shi, kuma ba za ka je ka same shi da wani cin amana ko ɗabi'a mummuna ba, saboda ya yarda cewa iya karatun da ya yi iya nan zai tsaya, kuma da shi zai fatawa, kuma dan Allah yi, kuma yana neman lada a gurin Allah. Amma yanzu abubuwan ba haka suke ba, sai ga ƙur'anin daban, ɗabi'ar daban. Shi yasa aka tambayi uwar muminai Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, yaya ɗabi'un manzon Allah suke? Sai ta ce kana khuluquhul Qur'an. Ɗabi'un manzon Allah ai Alqur'ani ne. Duk abin da manzon Allah ya koyar a Alqur'ani to ɗabi'arsa ce. Saboda haka lallai ina kiran kaina da 'yan uwana masu albarka cewa wannan tafsiri da ake fassara mana littafin Allah wata hujja ce a kanmu. Idan ba mu san menene saƙon Allah ba, yanzu mun zo makaranta mun san me Allah yake nufi, to ya zama hujja a gare mu, lallai wajibi mu aikata wannan saƙon da muka ji malamai suna gaya mana, suka fassara littafin Allah, mu yi amfani da wannan saƙon, mu yi aiki da shi. Domin babu yadda za a yi mu gaya wa Allah Tabaraka wa Ta'ala ai mu ba Larabawa ba ne, ba mu iya karatun Alkur'ani ba. A'a, Alkur'ani Balarabe ne, manzon Allah Balarabe ne, amma saƙon ya kai duk inda za a kai shi. Alkur'ani an masa hidimar da Allah ne kawai ya san irin hidimar da za aka yi masa. Yanzu tafsirai, baka isa ka ce ga adadin tafsiran da aka yi wa Alkur'ani a duniya ta kowane ɓangare. In ka ɗau wannan littafi, wannan tafsirin, sai ga a kaza ya fi ƙwarewa. Idan ka ɗau wannan tafsirin, sai ga a kaza ya fi ƙwarewa. In ka ɗau wannan, sai kowa akwai abin da ya lura da shi ya fi ba da ƙarfi a gare shi domin ƙwarewa a cikin wannan. Saboda haka ina kiran kaina kamar yadda na faɗa da 'yan uwana masu albarka, ba kawai mu zo mu zauna a karanta mana Alkur'ani, a fassara, in kissa ta zo a faɗa, mu girgiza kai kuma, amma idan mun koma aikin da za mu ba irin na wannan saƙon da aka gaya mana ba, To ya zama hujja a kanmu, wannan abun ba zai mana tasiri ba ranar alkiyama, kuma za mu ga ba daidai ba. Allah madaukakin sarki ya saka wa shi malam da alkhairi. Allah madaukakin sarki ya daɗa karfafar gwiwarsa, wanda duk wanda kaga, kamar yadda na faɗa a wani guri da muka baro yanzu, duk wanda kaga yana tara mutane yana fassara musu littafin Allah, to kai mai jinjina da hannu goma goma ma, ba da hannu ɗaya ba. Akwai malaminmu da ya karantar da mu, kafin azumi ya fara da kwana 10 na je wajensa muna wata magana, sai na ga littattafai shin, sai na ce, "Akar makallahu," dama malami ne na sani, "akar makallahu, wannan fa?" Sai ya ce ai tafsirin da za a fara nan da kwana 10 shi ya ɗauka, yanzu yake ta nazari abin da zai je ya faɗa al'umma. Kuma da yana tafsirin nan sama da shekara 10 da ta wuce, amma yanzu duk da aka saura kwana 10 ya killace kansa yana daɗa bibiyar abin da zai zo ya faɗa wa al'umma. Kai kuma gani kake kawai daga an zo buɗe littafin kawai ake a fassara larabcin. Ba haka ba ne. Sahabbai da kansu akwai gaɓoɓin da larabcin ne, amma sai da manzon Allah ya fassara musu mai Allah yake nufi sannan suka fahimci saƙon, amma ba su gane me Allah yake nufi ba. Misali, inda Rabbul Izzati wal Jalal yake cewa fa kulu wa shrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad. Wani sahabi ya je ya ɗauki zare baki da fari ko da baibayi baki da fari ya ajiye a gabansa, ya ta cin abinci, saboda Allah ya ce ku ci ku sha har sai bakin zare ya koma farin zare. Shi sai ya ɗau ma'anar a ta zahirinta, ya je ya zauna har alfijir ya keto. Washe gari ya ce gaya manzan Allah, sai manzan Allah ya ce ai ba haka Allah yake nufi ba, misali aka bugawa, wancan bakin zaren ana nufin dare kenan, farin zare ana nufin ketuwa alfijir, ba wai su da zahirinsa ake nufi ba. Idan ka ce za ka ɗauki littafin Allah ka karantar ba tare da ka je ka yi nazari kuma ka naƙalta daga wajen malamai ba, to lallai za ka ɓata, ka ɓatar da al'ummar musulmi. Allah ya kiyaye, Allah ya samu dace. Aquli qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mala, Allah ya saka da alkhairi. Mala Alhaji Isa kenan, mai unguwar Badawa, kuma daraktan ilimi a ƙungiyar harkokin Islamiyu ta kudancin Nasarawa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka da alkhairi. Zan miƙa abun magana zuwa ga maulana, malamina, abin alfaharina, kuma zai zama jawabi na ƙarshe tare da addu'a baki ɗaya insha Allah. In aka yi addu'a kuma sai a yi hotuna na tarihi insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أيها الحاضرين والسامعين. Muna ƙara godiya ga Allahu Rabbuna, khaliquna, malikuna, raziquna, muqaddir al-aqdar, da a yau a wannan yammaci ya hukunta haɗuwarmu a wannan masallaci mai albarka a bisa munasaba ta nuna yin farin ciki da godiya ga Allah a bisa samun damar khatmar tafsirin Alkur'ani da aka gabatar da shi.
Wanda ya rasu a hijira ta 62, ya ce yana karanta littafin Allah, yana tadabburi a ciki, sai wata aya ya zo kanta wanda yana buƙatar ƙarin bayani da tafsirin wannan aya. Mu duba falala da daraja da ilimi irin ta Masruq Abu Aisha. Hijira ta 62 ya bar duniya, amma da ya tashi shi ɗan garin Kufa ne, sai ya ɗaura siddi.
Idan aka ce maka wannan taron na Alƙur'ani ne, to taro ne na zaɓaɓɓun Allah, domin Allah a duniya ya ce yana da nasa, kamar yadda kuma kowa yake da nasa. To amma Allah ya ce annabi ya gaya mana inna alqur'ani hum ahlullahi wa khassatuhu, ke kwatattu ne na bayan Allah, Da Allah ya keɓance su, ya yi musu muwafaƙa da su dinga haɗuwa, ko in ce suka dinga haɗuwa suna sauraro, sannan kuma waɗansu daga cikinsu suna karantawa matanan, waɗansu kuma a jagorancin babban malamin yana karanta.
محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم.
سلام يا رسول الله، سلام يا حبيب الله، سلام يا نبي الله، سلام يا رسول الله. يا نبي الرحمة جل من سواك، يا شفيع الأمة خصنا بهواك.
أنت نور الله فجرا جئت.
Yana da namiji kuma.
Malam Adamu, ya muna hoto. Ai wata ran baka nan shi za a duba shi ga Adamu can. Hoto kenan ai.
Sosai da sosai. Gaskiya.
Ai yana da muhimmanci.
Sosai.